Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya. Gaskiyan da ya kamata ku sani game da tsirrai kashi na 8, bayani akan pollination. Sanin kanku ne duk wani abun da Allah ya halitta, ya halicce shi ne bibbiyu, wato mace da miji. Kuma kun san dole sai da haka ne ake iya samu a hayayyafa. Shuka ma halittan Allah ne, kuma amma ba ku taɓa tambaya na taya suke saduwa su hayayyafa ba. Me yake damu ku ne? Karatu, karatu. Ko ba ku tambaya ba, sai na yi bayani. Kar ku damu, masu taimaka musu hakan suna da yawa. Tun daga nature, insect, wind, har ma karan kanmu mutane. Yana ɗaya daga cikin characteristics na shukoki shine suna da limited mobility. Ma'ana ba sa iya su yi nan su yi nan kamar yadda 'yan adam ko kuma sauran dabbobi suke yi. Hakan ne yasa ba za su iya saduwa kai tsaye ga junansu ba sai an taimaka musu. Kuma wannan saduwan a jikin tsirrai shi ake kiran shi da pollination. Pollination shine tafiyantar da anther daga stamen, wato namijin kenan, zuwa stigma na carpel, wato na mace kenan. Kuma haka yana faruwa ne a jikin fulawa guda ɗaya. Wato idan ya kasance a jikin shi namijin yake kuma a jikin shi na mace yake. Dama kuma zuwan abubuwa guda biyu wanda suka zo daga mabambantan jinsi, wanda aka fi sanin shi da gamete, su haɗu su gyara zygote, wannan shine reproduction. Idan aka samu wannan pollination din daga fulawa guda ɗaya, ana kiran shi self pollination. Ko da sun kasance fulawowi guda biyu suna jikin shuka guda ɗaya ne, idan kuma aka samu daga fulawowi daban-daban guda biyu, ko kuma fulawowi guda biyu suna shuka daban-daban ne, ana kiran shi da cross pollination. Idan kuma iska ne ya taimako wajen haɗa kwayan halittar namiji da na mace, to ana kiran shi da wind pollination. Idan kuma mutum ne ya ga cewa ya kamata ya haɗa wannan fulawa da wannan fulawan saboda zai ga za su haifi wani abu mai kyau, to wacce ana kiran shi da artificial pollination. Masu aikin sa kai kenan. Wa ya saka ka? Kafin ka zo wa yake yi? Eh, comment idan kana neman bayani mai zurfi game da haka. Na ga ka fara son biology fa. Eh, saboda ya kasance shi biology ana koyar da kai ilimin abun da kake rayuwa da su ne, kuma kake iya ganin su a gefe gefen ka. Ba kamar irin su chemistry, mathematics da physics ba. Ana A'a, ni ban ce zan yi musu, zan kawo musu ba.
Really, nigga?
Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.